Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau nan muna ɗauke da rahotanni akan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar, inda abubuwa da yawa suka yi tsamari, wayanda kuma abubuwan ba za mu iya cewa komai ba sai wayanda suke zaune a ƙasar su ne za su tabbatar da ainihin abubuwan da suke faruwa. Mun samu rahotanni daban-daban wayanda da zarar ka ji ko kin ji, abin zai matuƙar ɗaga ma hankali, kuma abin zai matuƙar ɗaga miki hankali, domin abin ya yi matuƙar bai mutane mamaki. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya tabbas an yi juyin mulki tsakanin Muhammadu Bazoum da kuma Abdurrashid, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa juyin mulkin ya yiwu, inda kuma wasu da yawa suka ce Muhammadu Bazoum tun a ranar wato aka kammala wannan juyin mulki, wato aka nuna mishi bindiga kuma ya yi signing, a lokacin ya yi murabus daga kan kujerarsa. Inda wasu da yawa sun tabbatar da hakan. Rahotanni masu ɗimbin yawa sun zo mana dangane da cewa Muhammadu Bazoum bai samu riga 'yanci ba, kuma bai shaƙi iska 'yanci ba, sai a jiya jiyan nan ya shaƙi iska 'yanci, wato an tare shi inda aka tsaye da shi a cikin wato wani gida inda ba a bashi dama da zai fita ba, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa sai a jiya wato ya samu dama da zai fita. Wasu da yawa sun tabbatar da cewa sun gan shi dumu-dumu kuma sun gan shi ido da ido a lokacin da aka sake shi, kuma an sake shi ne inda aka rako shi wato da sojoji, inda aka rako shi wato har bakin gari, inda aka ɗora shi a tsohuwar mota, inda tsohuwar mota ce ta fitar da shi bayan gari. Inda wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa tun a kwanakin bayan bai yi signing ba, wato sai a jiya yayi. Inda wasu rahotanni kuma suka tabbatar da cewa ai signing ya riga ya yi shi tun a daren farko, ma'ana tun a ranar farko, tun a lokacin ya riga ya yi wannan signing ɗin, kuma bayan ya riga ya yi wannan signing ɗin, tun a lokacin aka sake shi ya kama gabansa. Inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa wato sai bayan ya fara zuwa Najeriya ma sannan ya koma gida Nijar, inda daga Nijar ya koma cikin wato babban birninsa. Wasu da yawa sun tabbatar da hakan, wasu da yawa ba su tabbatar da hakan ba, sai yanzu muka samu wannan rahoto, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa Muhammadu Bazoum an gana mishi azaba mai matuƙar azaba, kuma an gana mishi azaba da babu sauƙi, domin wasu da yawa sun tabbatar da cewa ya rame, ya lalace, inda ya kanjale. Wasu kuma da yawa sun yi ce tabbas abin da ya babu sauƙi a cikin shi. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane, musamman ma yanda suka ji wannan batu, kuma yanda batun ya zo kai tsaye wato daga masaniya mai ƙarfi. Idan muka yi bincike akan abubuwan da suka faru wato suka gudana cikin mulkin wato Bazoum da kuma mulkin da yake gudana a yanzu, inda muka bincike ko mu ce muka tambayi ra'ayikan mutane, inda mutane sun fafaɗi ra'ayikansu daban-daban, inda tun a shekaran jiya mutane suka fara turo ra'ayikansu, domin kowane ɗan adam yana so a faɗi ra'ayin shi. Inda bayan mun shiga wato babban birni wato na Zandar, inda a lokacin muka samu wato rahotanni, inda muka tattauna da wa'insu wato mata, inda suka tabbatar da cewa wato Muhammadu Bazoum a lokacin mulkin shi sun ji daɗi sosai, inda suka ce a lokacin da suke kan mulkin shi, ko mu ce a lokacin da yake mulkin shi, tsawon shekara 3 kenan suna shan wahala, amma daga hawa mulkin shi suka samu rigar 'yanci. Inda suka ce a cikin babban birnin da take cikin wato babban wato birnin wato Zandar, inda suka ce a wannan birnin aka tare su. Amma a lokacin da Muhammadu Bazoum ya hau, a lokacin ya je belin ɗinsu bayan wato an zarge su da kisan kai, inda bayan an yi bincike aka tabbatar da cewa ba su da kisan kai bayan shekara 3 da suka sha wato a gidan maza. Inda suka ce tabbas an musu sharri ne domin su 'ya'yan talakawa ne, ba su da gata, aka kala musu, bayan kuma an kala musu aka je aka rufe su ba tare da tsananta bincike ba. Inda suka ce tabbas sun ji daɗin wannan mulki nashi sosai. Inda kuma bayan an sake su wato ya ba su kuɗin wato inda ya ba su kuɗi a sefa, wanda aka ce idan aka canza shi zuwa kuɗin Najeriya ya kai kimanin naira miliyan 2.5, inda ya ba su domin su je su ja jari. Inda suka ce babu abin da za su ce da mulkin Muhammadu Bazoum sai dai wato falallahi hamdihi. Bayan wato mun shiga cikin babban birnin Yamai, inda wato muka zagaya cikin wani babban birni, inda muka je gurin wata unguwa, inda nan muka samu wani dattijo, inda shi ma kansa ya tattafa albarkacin bakinsa, inda yake cewa tabbas tsawon shekaru da ya zauna a cikin birnin Nijar, inda yake cewa tabbas ya samu abubuwa daban-daban, inda ya ce lokacin da Muhammadu Bazoum ya hau kan mulkinsa, a lokacin ya yi tunanin cewa zai ji daɗi yadda ya kamata, domin Muhammadu Bazoum ya ɗauko aikinsa gadan-gadan. Sai daga baya ya fahimci cewa tabbas Muhammadu Bazoum so yake kawai gyara aljihun shi, inda ya ƙara da cewa shi fa babu abin da ya ji a mulkin Muhammadu Bazoum sai wahala da azaba da takaici. Inda tabbas ice wannan mulki na sojan nan ya fi ma farin ciki, domin daga hawansa a lokacin har ya ɗan fara kumatu daga ɗan wannan lokaci 'yan satuttuka kacal da suka gabata, amma har ya fara kumatu. Inda ba dai muna da cikin dai wato Yamai ɗin, inda muka garzaya cikin wasu ƙauyuka, inda muka samu mata waɗanda suke shan wahala wajen ɗiban ruwa, inda muka tattare su, su kansu suka faffaɗa albarkacin bakin su, inda su da kansu suka bayyana cewa tabbas su dai ba su ga wani bambanci ba tsakanin mulkin Bazoum da wannan mulkin soja. Inda suka ce tabbas su duɗe suka ɗauke shi, domin ai babu bambanci, kuma meye bambancin? Kowanne dama suna shan wahala, suna shan wahala tsawon shekaru Masu yawa tsawon shekara 20, da wata baiwa Allah ma ta ƙara da cewa tsawon shekarar ta 27 a doron duniya, tun da take kullum sai ta fito ta je ibar ruwa, inda kuma ibar ruwan tafiya ce mai ɗimbin yawa, inda take cewa jan ruwan ma ya fi tafiyar wahala. Kullum haka ta taso ta tara ana yi, kuma ita ma haka take, kuma ba ta tunanin cewa akwai wani shugaba da zai iya kawo mata 'yanci ko kuma wata martaba ko nagarta, inda ta ce ita dai ba bambanci, domin yadda ta ga jiya haka ta ga yau. Ba dai mu dakata ba, haka muka ƙara zuwa muka samu wasu matasa a nan dai cikin ƙauyen, inda suke cewa su dai bambanci ba su gan shi ba, sai dai daga hawa mulkin Muhammadu Bazoum sun ɗan ga bambanci, amma ba a cikin ƙauyen su ba, inda suka ce su dai suna shiga cikin gari sun ga bambanci, amma bambancin ba wani bambanci sosai ba. Sai dai sun ce a mulkin sojan wasu da yawa sun ce sun fara samun rigar yanci, inda wasu da yawa suka tabbatar da cewa wato bayan hawa wannan soja sun fara samun sakowa wato farashin abinci, inda farashin abinci ya fara sakowa sosai, inda suka ce kuma su kansu an ba su kyaututtuka na abinci, inda suka ce babu abin da za su ce sai su ce falallahi hamdihi. Sai dai sun ce abin takaicin a nan shine wato tsaro ya tsane ta, inda tsaron ya kai ga cewa ba sa samun damar yancin da suke higa su fita a lokacin da suke so kuma a lokacin da suka yi ra'ayi. Ba mu tsaya nan ba, idan muka dawo nan gida Najeriya, a Najeriya mun samu wasu takaddamomi daban-daban, inda idan ba ku manta ba a kwanakin baya Muhammadu Bazoum, ko mu ce Bola Ahmed Tinubu, zababben shugaban ƙasar Najeriya, shi kansa ya yi takaici wajen ganin cewa an bar wato wannan soja ya ci gaba da gudanar da mulkinsa na Nijar, inda ya ce tabbas bai ji daɗin hakan ba, kuma tabbas har yanzu yana ɗauke da wani ƙuduri nashi na yaƙar wato wannan soja. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin yadda za ta kasance da soja.